Ta AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso tare da ƙasar ta Senegal suna da yunƙurin ganin daina amfani da kuɗin na sefa tare da samar da sabon kuɗi na bai ɗaya wanda za a dinga amfani da shi a wannan ƙasashe. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Da farko dai za dai ku ji yunƙurin ƙasashen ƙungiyar AES, Nijar da Mali da Burkina Faso, na sauya fasalin kuɗin takardun kuɗin nasu, yayin da ake sa ran za a daina amfani da kuɗin sefa, za a koma a fitar da sabon samfuri na kuɗi. Sai dai kuma ita ma dai ƙungiyar ta sai dai kuma ita ƙasar ta Senegal ita ma dai tana da sha'awar dakatar da amfani da kuɗin sefa. A kazalika ƙasar ta Chadi, duk da dai ƙasar sun sauya fasalin zaɓen ƙasar zai koma hannun demokaradiyya, amma kuma ana sa ran cewa tabbas ita ma dai ƙasar ta Chadi za ta iya daina amfani da kuɗin sefa, kuma kazalika za ta shiga cikin ƙungiyar ta AES. Kamar yadda a halin da ake ciki da yanzu dai ƙasar ta Chadi su ma dai sun dakatar da sojojin ƙasar ta Amurka a ƙasar tasu. Sai dai kuma ƙungiyar Anti AES wata ƙungiya ce da ta ɓullo a ƙasar ta Mali, tana yunƙurin ganin takawa ƙungiyar ta AES biriki, kuma kazalika tana son ta ga an maida mulki ga fararen hula. Sai dai kuma al'umma suna ganin ƙungiyar ta Anti AES a Mali kawai gani suke shashancin su kawai suke yi. Ha kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara sauraron irin yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka sauya fasalin haƙar man fetur a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, ku ɗan dakace mu, bari dai mu ɗan leƙa sashenmu na tallace-tallace, daga nan kuma sai mu kawo muku cikakkun rahotannin.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon ƙoda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, ƙaiƙayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da
Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso suna dai yunƙurin dakatar da amfani da kuɗin sefa tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi a Jamhuriyar Nijar. Dangantaka dai ya ƙara yin tsami tsakanin Faransa da kuma ƙasar ta Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, wanda a halin da ake ciki da yanzu dai wayannan ƙasashen suna yunƙurin ganin dakatar da amfani da kuɗin sefa, wanda suka ce hakan zai ƙara taimaka musu. Kuma cikin ikon Allah dai sun samu goyon baya da ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta China akan wannan yunkuri nasu na dakatar da amfani da kuɗin sefa da suke yunƙurin yi. Tabbas dai ana ganin cewa tabbas daina amfani da kuɗin sefa a Nijar da Mali da Burkina Faso hakan zai ƙara taimakawa sosai. Haka zalika dai shugaban ƙasar na Senegal, Basir Dome, Wanda dai tun kafin ma ya zama shugaban ƙasa yana da ƙuduri da kuma bayyana aniyarsa akan cewa za a daina amfani da kuɗin sefa na bai ɗaya. Kamata yankin Afirka a ce su ma dai suna da kuɗaɗen nasu. Bai kamata a ce ƙasashe da dama Afirka har yanzu a ce suna ci gaba da amfani da kuɗin Faransa ba, wato sefa. Tabbas dai babu wata alamun ci gaba ko kuma kazalika babu wani alamun samun 'yanci, tunda ƙasa sun baku 'yanci amma kuma ƙasa sun baku 'yanci amma kuma 'yancin har yanzu dai kuna ci gaba ne da amfani da kuɗaɗen nasu. Hakan ne dai ya sa ƙasashen guda uku suke da yunƙurin ganin dakatar da amfani da kuɗin sefa a wannan nahiya. Haka zalika dai kuma ana sa ran dai ƙasar ta Chadi za ta iya shigowa cikin ƙungiyar ta AES yayin da su haɗa kai Nijar da Mali da kuma Burkina Faso domin ƙara danƙon zumunci da kuma ƙara tabbatar da tsaro a wannan yankuna. Sai dai kuma a ƙasar ta Mali wata ƙungiya mai suna Anti AES ta fito. Ƙungiyar da ta fito ne domin takawa ƙungiyar ta AES Nijar da Mali da kuma Burkina Faso biriki. Ƙungiyar ta ce cewa tana fafutuka ne domin ganin an dawo da tsohon shugaban ƙasa da kuma mulkin dimokuraɗiyya a wannan yankuna. Wanda hakan kuma al'umma da dama gani suke fa tabbas haƙar ƙungiyar ta Anti AES ba zai taɓa cimma ruwa ba, yayin da aka fara zargin kamar cewa akwai hannun wasu ƙasashe ko kuma hannun ECOWAS a cikin wannan ƙungiya na Anti AES. Idan kuma muka koma ɓangaren ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta yi sauye-sauye da dama ɓangaren haƙar man fetur a Nijar. Hukumomin mulkin soji na jamhuriyar Nijar sun gudanar da sauye-sauye ga tsarin aikin man fetur da nufin kare haƙƙoƙin ƙasar da ma hana ci da guminta da wasu kamfanonin man fetur na ƙetare ke yi. Sababbin matakan da hukumomin jamhuriyar ta Nijar suka bijiro da su sun haɗar da haramta wa kamfanoni bayar da kwangilar duk wani aiki da kamfanoni ko ma'aikata 'yan ƙasa za su iya yi. Ƙasar ta Nijar dai sun ce cewa tabbas duk wani aiki da za a yi ko kuma ba da kamfanona ko kuma ga ma'aikata 'yan ƙasa, su ma dai za su iya yin wannan ayyuka da kamfanoni ko kuma ma'aikata da ƙasashen ƙetare. Ba sa buƙatar dai a ci gaba da ba da aiki ga ƙasashen ƙetare, a ringa bayarwa a cikin gida. Matakin hukumomin Nijar ɗin dai na zaman wani tsari da suke son su bi sannu a hankali da suke ɗauka wajen mayar da kamfanonin haƙar man fetur ɗin ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yayin wata ganawa da ministan man fetur na jamhuriyar ta Nijar, Mamman Mustapha Barke, Bako ya yi da shugaban kamfanin ta CNPC ta Sabana da Space da ke aikin haƙar man fetur a ƙasar, ya sanar da su waɗannan sababbin matakai da kuma mulkin soja ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suka ɗauka na tsarkake tsarin aikin haƙar man fetur a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da yadda za ta tafi cin moriyar arzikinta ba tare da ta bari kamfanoni na ci da gumanta ba. Nijar dai tana buƙatar 'yan ƙasar nata su fara morar irin abubuwa da ƙasar take da shi. Sababbin matakan sun kuma tanadi tilasta kamfanonin man fetur ɗin na ƙetare ɗaukar ma'aikata kai tsaye ba tare da bi ta hanyar wani kamfanin ɗaukar ma'aikata ba. Haka kuma hukumar mulkin sojan Nijar sun sanar da shirin ɗaukar cibiyar bincike mai zaman kanta ta ƙasa da ƙasa wacce za ta yi bitar aikin bincike da aka yi akan yadda aka tafiyar da haƙar man fetur a tsawon shekaru a ƙasar domin tabbatar da sahihancin binciken da aka yi a baya. Tuni dai ƙungiyar Rotab ma sa ido akan aikin haƙar ma'adanai a Nijar ɗin, ta bakin Bubakar Ilyasu Shata, ta bayyana gamsuwarta da matakin da gwamnatin ta ɗauka. To sai dai a nasa ɓangaren, Malam Sahani Muhammadu, mai adawa da mulkin sojin Abdurrahman Tchiani a jamhuriyar Nijar ɗin, na ganin sauye-sauyen da hukumomin sojan suka yi tamkar wani sabon wayo ne na karkatar da akalar arzikin man fetur ɗin. Hukumar mulkin sojan Nijar sun kuma sanar da bitar kwangilar raba arzikin mai tsakanin Nijar da kamfanoni domin tabbatar da ba a ci da gumin ƙasar ba. Kazalika sun sanar da kamfanin WAPCO mai kula da bututun jigilar ɗanyen mai daga Nijar zuwa tashar ruwan Kwatano shirin aiki tawagar ƙwararru domin bincika da kuma tabbatar da yawan man da ke fita. Kamfanin a nasa ɓangaren ya sanar da binciken jiragen ruwan dakon man fetur ɗin jamhuriya ta Nijar, wanda kuma tabbas ana ganin cewa idan gwamnatin Nijar ta yi haka, haka zai ƙara taimakawa kuma sannan zai ƙara ba wa 'yan gida ta jamhuriyar Nijar damar ci da arzikin da Allah ya hore a ƙasar tata. Ba wai a je a dinga ɗibo wasu ma'aikata daga wasu ƙasashen ƙetare su zo su dinga mora ba. Matuƙar idan aka ce za a haka, to fa tabbas kamar dai ba a samu wasu sauye-sauye na a zo a gani ba. Kamar yadda Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ce cewa tabbas su fa sun zo ne domin gudanar da aiki, kuma kazalika sun zo ne domin kishin al'ummar Nijar da kuma kishin ƙasar ta Nijar. Allah ya hore tarin dukiya, musamman ma ma'adanai da kuma irin su uranium a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, amma 'yan ƙasa ba sa amfana, sai dai wasu tsiraru daga cikin gwamnati suke haɗa kai da wasu ƙasashen ƙetare wurin ci da gumin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda ƙasar dai suka fara fitar da wasu sabbin sauye-sauye da kuma sabbin abubuwa da dama domin ganin dai ƙasar ta Nijar ta tsaya da ƙafafunta.
Tabbas dai Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da ya gabatar da wasu sabbin sauye-sauyen ayyuka waɗanda suke da ƙudurin aiwatarwa a jamhuriyar Nijar, baya da bashin da suka ciyo daga ƙasar ta China. Haka zalika ƙasar ta China ta yi alƙawarin cewa za ta yi aiki bisa gaskiya da riƙon amana a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro dai duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar haɗo muku zuwa daidai wannan lokacin. Kana dai zuwa anjima muna ɗauke da wasu rahotanni kai.
Ana dai wata ga wata, ƙasar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun yi gagarumin tayar da hankalin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, yayin da dai shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ce tabbas Nijar da Mali da Burkina Faso abinda suka yi ba su kyauta ba, kamata ya su dawo cikin ƙungiyar domin a ci gaba da gudanar da ayyuka. Haka zalika kuma dai za dai ku jidda ƙasashen guda uku na AES suke yunkurin kafa ƙungiyar tasu, yayin da suka yi watsi da batun na ƙungiyar ECOWAS, wanda dai suka jefa ƙungiyar ECOWAS din a cikin wani hali. A kuma zalika dai masu sauraro, za dai ku je yadda aka kama wasu sojojin Amurka guda uku waɗanda ake zargi da kitsa juyin mulki a Jamhuriyar Congo, waɗanda ake tabbatar da cewa tabbas sojojin Amurka fa babu abin da suke kullala a yankin Afirka face tashin hankali, domin dai ga misali ya fara faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Congo, inda aka kama sojoji guda uku da zargin yin yunkurin yin juyin mulki a ƙasar. Haka zalika dai kuma za ku ƙara jin irin yadda a can ƙasar ta Najeriya, a jihar Kano Dabo, ake yunkurin aka kafa wani sabon kwamiti waɗanda zai duba rabe-raben masarautu da aka yi, wanda wasu da dama ganin suke gwara ma cire sarkin Kano a dawo da tsohon sarkin wato Sunusi Lamido Sunusi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, gami da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin a halin da ƙungiyar ECOWAS ta shiga sakamakon ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso. Kuma yanzu dai ƙungiyar tana da burin ƙasashen guda uku da su da cikin ta. Shin kuna goyon bayan su koma cikin ta ko kuma kawai su ma su kafa ƙungiyar tasu? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, idan ba ku manta ba, tun a baya da suka sanar da ficewarsu lokaci guda daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Yayin da dai shugaban ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu ya bayyana takaicinsa kan cewa tabbas wannan ficewar ƙasashen guda uku suka cikin ƙungiyar sun yi shi ne ba bisa ka'ida ba, yayin da Nijar da Mali da Burkina Faso suka mai da martani akan cewa ai ita makarantar ta ƙungiyar ECOWAS da mambobin ciki da shugabannin ƙungiyar ai ba akan ka'ida suke ba, kuma kazalika yadda suke tafiyar da ƙungiyar ba kan ka'ida suke ba, domin sun sauka da kan tarbar da aka daura ƙungiyar. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi fa domin Nijar da Mali da Burkina Faso su da cikin ƙungiyar, amma ta ga abin ya ci tara, da ƙarshe ta koma lallabi. Hakan ne ma ya samu ba kuma ta ba ta janye takunkumai da ta kakaba wa jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Guinea Bissau, ko da kuwa ƙasashen guda uku za su waye ƙungiyar. Amma duk da cire wannan takunkumai, ƙasashen guda uku ba su nuna sun gode ba, kuma kazalika ba su yi martani ba. Haka da ƙarshe ma dai nuna suka kan cewa su fa sun fice daga cikin ƙungiyar kenan har abadan abadina. Sannan kuma kwanakin baya ƙungiyar ECOWAS ta ƙara ce za ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe da kuma sojoji domin taimakawa Nijar da Mali da Burkina Faso a yaƙin da suke fama da masu kirarin jihadi. Duk dai ko ƙungiyar za su ƙara dawowa, haka nan ma dai ƙungiyar ba su ce ufan ba akan wannan matakan, wanda har kawo yanzu dai ƙungiyar ma suna ƙoƙarin kafa da kuma tabbatar da ƙungiyar tasu ne ta AES, yayin da kuma suka fara samun mambobi. Sai dai har yanzu dai Bola Ahmed Tinubu suna ci gaba da bin hanyoyi waɗanda Nijar da Mali da Burkina Faso zai sa su da cikin ƙungiyar, domin kamar yadda ƙungiyar ta bayyana, ficewar ƙasashen guda uku ba ƙaramin illa ba ne da kuma koma baya, kuma kazalika zai iya kawo cikas tare da jefa al'umma a cikin mawuyacin hali a yankin ƙasashen yammacin Afirka. Amma kuma idan ƙungiyar suka dawo cikin idan ƙasashen guda uku suka dawo cikin ƙungiyar, to tabbas za ci gaba da aikin gudanar da ceton ƙasa da kuma bunƙasa tattalin arziki kamar yadda aka saba. Idan kuma muka koma can ƙasar ta Demokuraɗiyyar Congo, ana zargin wasu Amurkawa da hannu a yunkurin juyin mulki a Demokuraɗiyyar Congo. Ana ci gaba da bincike kan harin da aka kai fadar gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ke Kinshasa a ƙarshen mako, wanda madugun ɗan adawa Christian Malanga ya jagoranci lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane shida da kama mutane da dama. Hukumomi a Jamhuriyar Congo na kan gudanar da bincike kan wasu Amurkawa uku waɗanda ake zargin su da hannu a yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba a ranar Lahadin da ta gabata a Kinshasa, babban birnin ƙasar.
Waɗanda ake zargi da kisa aika-aikar sun haɗa da wasu baƙi 'yan ƙasashen waje da 'yan Congo, inda a halin yanzu ake tsare da akalla Amurkawa uku da wani ɗan Birtaniya daga cikin mutane 40 da aka kama bayan da sojoji suka samu galaba akan maharan. A yayin da ake jiran sakamakon bincike da aka yi, gwamnati na son tabbatar wa jama'a cewa an ɗauki matakan ƙarfafa tsaro na cibiyoyi da jami'ai da na birnin Kinshasa, a cewar wata sanarwa da ma'aikatar yaɗa labaran ƙasar ta fitar. Mutanen da suka kitsa yin juyin mulkin sun kai hari ne kan gidajen firaministan ƙasar da kuma ministan tsaro da babban ɗan siyasa da ake kyautata zaton shi zai zama kakakin majalisa, a cewar rundunar sojin ƙasar. Kazalika sun mamaye fadar shugaban ƙasa Palais na Nation, wadda ke cikin wuraren da suka fi samun kariya a birnin. Jami'an tsaron fadar shugaban ƙasar sun harba ɗan siyasar Congo mazaunin ƙasar Amurka Christian Malanga, wanda kuma shine jagoran yunƙurin juyin mulki, tare da wasu mutane uku. Yunƙurin tabbas ya gagarumin ba da mamaki. Hukumomin ƙasar sun tabbatar da cewa.
Kazalika hukumomin ƙasar sun ce suna ci gaba da ƙoƙarin bankaɗo yadda ɗan Malanga mai shekaru 2, Marcel, wanda ya fita zuwa makarantar buga ƙwallon ƙafa a ƙasar waje, ƙara ya dawo da yunƙurin tsige shugaba ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka manya. "Ɗana ba shi da laifi," a cewar mahaifiyarsa Pretty Sawyer a wata wasikar imel da ta aika wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press. Saiwa ta kasance tana yawan wallafa hotunan annashuwa na danginta akai-akai a shafukan intanet, ciki har da wani da ta wallafa a watan Disamba inda Marcel da wata 'yar uwarsa da wani jariri suke rungume da juna cikin kayan Kirsimeti mai launin iri ɗaya. A shekara ta 2020 ta wallafa hoton Marcel yayin da yake rawa a lokacin zaman kulle sakamakon ɓullar cutar COVID-19. A shekara ta 2020 da a shekara da ya cika shekara 18, an yanke masa hukuncin zaman gidan yari har na tsawon kwanaki 30 a jihar Utah bisa laifin kai hari da makami da kuma shari'ar gwaji na shekaru 3. Kazalika a shekara an tuhume shi da laifin cin zarafi da kuma laifin tada zaune tsaye, sai dai ya ƙi amsa laifin sa, kana aka yi watsi da dukkan tuhume-tuhumen da ake yi masa. Wanda tabbas dai wannan abun ya gagarumin matuƙar ba al'ummar demokaradiyyar da ta Congo mamaki. Hukumomin Congo sun nuna zargin cewa Malanga na da hannu cikin wani yunƙuri na kashe shugaban ƙasar na lokacin Joseph Kabila. A wata hira da aka yi da shi, Matani ya ce bai taɓa haɗuwa da Malanga kai tsaye ba, amma yana ganin yadda Malanga ke nuna kwaɗayinsa na samun damar yin mulki a demokaradiyyar Congo. Sannan ya yi hasashen cewa an ci amana tare da munafurtar Malanga a harin da aka kai a ƙarshen mako, la'akari da yanayin da aka yi harin. A ɓangare guda, Malanga na ɗaukar bidiyon abin da ke faruwa a fadar shugaban ƙasar kai tsaye, inda aka gan shi da wasu mutane sanye da kakin sojoji suna yawo cikin dare. Daga baya ne aka kashe shi bayan ya ƙi mika kansa, in ji hukumar Congo. Sai dai jami'in Congo ba su ce komai ba kan yadda maharan suka samu shiga ciki. Yana da matuƙar wahala a ce mutane 20 zuwa 30 za su yi tunanin cewa ta hanyar kutsawa fadar shugaban ƙasa da misalin ƙarfe 4 na safe ba zai ba su damar ƙwace mulkin ƙasar ta Congo ba, in ji Matani. An bayyana Ba'amurke na biyu da ake zargi da hannu a cikin yunƙurin da Benjamin Robert Zalman Polun, a cewar hudun takardar fasfo ɗin Amurka da kafafen yaɗa labarai na DRC suka yada. Ya kuma kammala karatunsa a Jami'ar Colorado. Tabbas dai waɗanda suka yi yunƙurin kitsa juyin mulkin, a halin da ake ciki dai yanzu dai babban su dai ya baƙunci lahira, wanda kuma har yanzu dai gwamnatin Congo ta ce cewa tana nan tana ci gaba da ƙara gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike saboda takatsantsan da kuma tsayawa da ƙafafunta da kuma tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro ga duk masu yunƙurin ƙara juyin mulki a ƙasar.